Samar da gwamnati da ke tafiyar da lamuranta daidai da ƙudurori da buƙatun al'umma wani babban rukuni ne a tsarin mulkin demokuraɗiyya. Gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ce ta ɗauri aniyar cimma wannan bagire ta hanyar sanya duk wani da ke da wata gudunmuwa mai ma'ana dumu-dumu cikin tsarawa da aiwatar da shirye-shirye da manufofin raya jiha da inganta rayuwar al'umma. Kafa kwamitin ba da shawarwari da tsare-tsare da Gwamna Bello Muhammad ya yi na daga cikin matakan baya-bayan nan da ke tabbatar da hakan. Gwamnan, wanda ya ƙaddamar da wakilan kwamitin a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, ya ce ayyukan kwamitin na da matuƙar muhimmanci da tasiri ga samun nasarar tsare-tsare da aiwatar da shirye-shirye da manufofin gwamnati mai ci yanzu da ma gwamnatocin da za su zo nan gaba.
Wannan kwamiti zai ba da muhimman shawara da wasu shawarwari domin haɓaka ci gaban wannan jiha ta hanyar samarwa da matasa ayyuka da kuma kare su daga miyagun ɗabi'u. Kwamitin zai zakulo hanyoyi da al'umma za su ba da tasu gudunmawa a wajen tsare-tsaren shawarwarin gwamnati.
Ayyukan da aka ɗora wa kwamitin dai sun haɗa da tsara wani takamaiman tsari da gwamnatin jihar Zamfara za ta yi amfani da shi wajen tsare-tsaren ci gaba da kuma ba da shawarwari kan hanyoyin samar da ayyukan yi ga matasa, inganta kuɗaɗen shiga da hulɗa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Hakanan ma haƙƙin kwamitin ne baiwa gwamnatin jiha shawara kan hanyoyin magance matsalar shaye-shaye, banga da sauran miyagun laifuka tsakanin matasan jihar nan da dai sauransu. Shugaban kwamitin kuma tsohon mataimakin gwamnan jiha, Malam Ibrahim Khalil Muhammad Liman, ya dai albashin cewar za su yi aiki tukuru don sauke wannan nauyi.
Mai girma gwamna, yana tabbatar maka da cewa da ikon Allah za mu iya kare mu wajen ganin mun ba da shawarwari da suka dace. Za mu iya kare mu tare da kishin jihar mu ta Zamfara. Tabbas ba mu da jiha in ba Zamfara ba. Wajibin mu ne mu ga mun haɗa kai domin ganin ci gaban jihar Zamfara da samun zaman lafiyarta.
An dai zaƙulo wakilan kwamitin daga ɓangarora daban-daban na rayuwar al'umma. Jamilu Ibrahim Gusau.